An dai kasa aikin rabon matallafan noma ga manoman rani a jihar Zamfara ƙarƙashin shirin tada komaɗar tattalin arziki na NG-CARES zuwa yankunan ɗan majalisar dattawa uku da ke jihar nan. Shiga ta kawo ga yankin Zamfara ta Arewa, inda Gwamna Dauda Lawal ya ƙaddamar da rabon matallafan noman kyauta a gidan gona da ke garin Shinkafi.
Wannan yana nuna wato an fara gabatar da waɗannan kaya. Jama'a, tafa musu.
Gwamnan, wanda ya nanata aniyar gwamnatin sa na bunƙasa lamuran aikin gona na rani da na damina don bunƙasa ci gaban lamuran tattalin arziki da zamantakewar al'ummar jihar nan, ya yi kiran samun goyon baya da haɗin kan ɗaukacin masu ruwa da tsaki don cimma muradi.
Wannan shine kashi na farko wanda muka fara, wanda da ikon Allah za mu ci gaba da yi, mu tabbatar da cewa manoma sun koma gona sun yi noma, ba wai don ciyar da kansu kawai ba, a'a, har don kasuwanci.
'Yan kasuwa da suke bi suna kallon mutane don suna cikin wani hali, suna corrupting ɗinsu na su ba su kuɗi su sai musu da kaya, su ji tsoron Allah. Kuma wallahi mun ka kama duk wani ɗan kasuwa da kayan mu, to lallai da lallai zai fuskanci hukuma, kuma za mu mishi hukunci, domin mun bayar ne don al'umma su yi amfani da shi, ba don ka je ka nuna mutum kuɗi kan shi kayan shi ba.
A halin da ake ciki kuwa, Gwamna Dauda Lawal ya kaddamar da aikin gyaran babbar asibitin Ƙauren Namoda a wani ɓangare na shirin gwamnatinsa na farfaɗuwa da kuma inganta ɓangaren kiwon lafiya.
Total renovation of Kauran Namoda General Hospital. Shi mai gida.
Gwamnan ya kuma duba aikin ginin katafariyar makarantar tsangaya da kuma cibiyar koyar da mata sana'o'in hannu da yanzu haka gwamnatin sake ginawa a garin Ƙauren Namoda.
Wannan aiki da kuke gani yau, kwana na 31 da bani site ɗin nan. Abin da aka rubuta wata shekara ɗaya, amma ina gaya muku cewa insha Allah cikin wata 3 na ba da aikin nan.
Tun farko dai sai da Gwamna Dauda Lawal ya yada zango a masallacin Juma'an nan da ya kwashe shekaru 7 a rufe a garin Moriki, wanda kuma daga bisani sanya baki aka sasanta tsakanin ɓangarorin da lamarin ya shafa.
Tuntuni shedan ne kawai da ya shiga tsakanin, kuma muna godiya, mai girma gwamna, Allah ya saka maka da alheri.
Wasu gwamnatoci sun gabata yayin da wannan masallaci yake, amma sanadiyyarka ga shi mun zama abu guda da mu da sauran yan uwan. Muna ma godiya.
Ranka da Allah saka ma da alkhairi. Ina ƙara muku godiya da irin haɗin kai da gudunmuwa da kuka bayar na tabbacin cewa an kawo ƙarshen wannan matsala da ake fuskanta kan wannan masallaci.
Gwamnan ya dai jagoranci gudanar da sallah a wannan masallaci. Jamilu Ibrahim Gusau.